والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء والسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatunmu na Riyadus Salihin, wallafan al'imam Abu Zakariya Annawawi, a masallacin Juma'a na Dobeli cikin garin Jimeta. A yau insha Allahu za mu yi darasi na 19, ko muna cikin Kitabul Fada'il, ko ba 19 ba ne? Na ga ka kalle ne. Kuma za mu tashi babu sunnatu zuhuri, babu sunnati zuhuri, babin da ke bayanin sunnan azahar, wato sallan nafilan da ake yi kafin azahar da kuma bayan azahar. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma qala sallaitu ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam rak'atayn qabla adh-dhuhri wa rak'atayn ba'daha, muttafaqun alayhi. Wannan hadisin daga Abdullahi dan Umar, Allah ya yarda da su da shi da babansa, dukkanin su sahabbai ne. Qala ya ce sallaitu ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam rak'atayn, na yi sallah raka'a biyu tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam qabla zuhri, kafin azhar. Wato mun yi nafila tare, yayi nafila raka'a biyu, ni ma na yi nafila raka'a biyu. Wa raka'ataini ba'daha, da kuma raka'o'i guda biyu bayan abin nan, bayan sallan azhar. Wannan hadisin Bukhari da Muslim suka rawaito shi. A can ba mun karanta manzon Allah yana yin huɗu kafin azhar. To babu matsala, wannan yana wani lokaci yana yin biyu kenan. Da ya ce ya yi sallah raka'a biyu tare da manzon sama kafin azhar, wani lokacin yakan yi nafila biyu, raka'a biyu, amma abin da ya dawwama a kansa shine raka'a hurhudu su ne yafi. Sannan yana yin biyu kuma bayan azhar. Fa'idan nafila abu guda biyu ne, fa'idan yawaita nafilfili. Na farko, za su cikata maka farillanka, za su cikata maka farillanka, kamar yadda muka karanta hadisi ingantacce a can ba cewa idan mutum ya je lahira, farkon abin da za a fara masa hisabi a kansa na ayyukansa su ne sallah. In an samu ta cika, shikenan ya rabbanta. Idan bata cika ba, za a duba fayil ɗinsa na nafilfili. Idan akwai nafila, sai a cikata masa farillansa, a cikata masa farillansa da nafila, shikenan sai ya haye. In babu nafila kuma, to ya samu matsala. To idan an gama na sallan farilla, sai a dawo azumin farilla, shi ma an duba ya cika, in bai cika ba sai a duba nafila, sai a cika ta masa da nafila. To haka nan zakkan kan akwai dan matsala, to sadakan da kai tai kai tai sai a cika ta maka da ita. Kenan nafila tana kammala farilla. In baka samu nafila ba kuma farillanka in bata cika ba, to ba za ka kai labari ba. Saboda haka dole a dage da yawan nafilfili da rana ko da daddare. Sannan fa'ida ta biyu shine nafila tana ƙara kusantar da kai zuwa ga Allah subhanahu wataala, wato ƙarin samun matsayi ne. Za ka shiga cikin as-sabiqun as-sabiqun, wayanda suke na gaba-gaba a wajen Ubangiji ta'ala, ulaikal muqarrabun, waɗanda Allah ta'ala yake kusanto da su ranar alkiyama. Yan gaban Ubangiji ta'ala ko yan gatan Allah na kusa da Allah. Yawan nafilanka shi zai baka wannan darajan. Kuma a lahira ma kana kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A cikin hadisi kudusi, hadisin da mun karanta shi ko ba a nan ba, hadisin da manzo Ubangiji subhanahu wataala yake cewa man adali waliyan faqad azantuhu bil harbi. Duk wanda yake gaba da waliyina, to ina sanar da shi akwai yaki tsakanina da shi. To sai ya faɗi yadda ake samun walittakan, shine kiyaye farillai da kuma nafilfili. Sai ce wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaraftu alayhi. Ba abin da zaka bauta Allah da shi abin da yafi so kaman farilla. Sai ce wa ma yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu. Bawana ba zai gushe ba yana kusanta na da nafilfili har in so shi. To kaga a sai nafila yana ƙara kusantar da kai zuwa ga Allah har ka zama waliyin Allah. Yace in na so shi kuma yin kiyaye masa jinsa da ganinsa da hannayensa da kawabuwansa, kuma ya dinga amsa addu'ansa, duk abin da ya nema in bashi, abin da ya nemi tsari in tsare shi daga shi. To kaga nafila yana sa ka zama waliyin Allah, ka zama masoyin Allah, ka zama na kusa da Ubangiji subhanahu wataala. Sannan a aljanna kuma zai sa ya zama kana kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin wani ya zo ya tambayi manzon Allah ya ce ya Rasulullah, Inni as'aluka murafaqataka fil janna. Ya Rasulullah, ina roƙonka, ina son in zama ina kusa da kai a aljanna, ga gidanka ganawa. Sai ce masa akwai wani abu banda wannan da kake so? Yace huwa zaka, abin da nake nema kenan. Sai ce a'inni ala nafsika bi kasrati sujud. To ka taimaka min wajen yawan yin sujjada, ma'ana yawan yin nafila. Ka dinga yawan yin nafila, ni ko zan taya ka da addu'a ka zama kusa da ni. A sai yawan yin nafila yana ƙara mutum daraja a aljanna, ko da farillansa ta cika, sai ya zama kana can sama, kana ƙololuwa, kana kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shine amfanin yin wa'annan nafilfilu kafin sallah da bayan sallah da nafilfilun dare da sauransu. Hadisi na gaba, wa Aisha radiyallahu anha أن النبي صلى الله عليه وسلم كان لا يدعو أربعا قبل الظهر، رواه البخاري. Wannan hadisi Imam Bukhari rawaito shi, hadisi ne ingantacce daga Aisha, Allah ya daɗe ita, tace annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, tabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kana la yadau arba'an, ya kasance baya barin rak'o'i guda huɗu qabla zuhuri, kafin azhar. Wato kafin azhar yana yin raka'a huɗu, su ne abin da ya dawwama yana yi, yana lizimtan yin raka'a huɗu. Nan da aka ce arba'an, ko ba faɗi raka'a ba, ana nufin arba'a raka'a ce. Kaman fastashiju arba'atan minku, idan kuka kama masu zina ku kafa shaidu huɗu daga ciki. To da aka ce arba'atan, ana nufin arba'ata rijalin, maza guda huɗu, mata ba za su shiga ba. Shi yasa aka kawo shi mu'annas, arba'atan, al'adadu ala aksil ma'dud. Sai aka kawo shi mu'annas, wato mace kirgin, to namiji ne, shine tamyizi. Wannan kuwa da aka ce arba'an, to raka'atin ake nufi. So da aka raka'o'i guda huɗu, shi yasa aka kawo shi muzakkar. To manzo suma baya barin su. Wannan suna cikin rawatib wanda hadisin Ummu Habiba ya kawo, arba'an qabla zuhuri wa rak'ataini ba'daha wa rak'ataini ba'da al-maghrib wa rak'ataini ba'da al-isha wa rak'ataini qabla al-fajr. Rako'i guda 12 kenan wanda manzo suma ce in ka kiyaye su zai gina maka, Ubangiji ta'ala zai gina maka gida a aljanna. Hudu kafin azhar, biyu bayan azhar, biyu bayan mangariba, biyu bayan isha, biyu kafin abin nan, kafin sallan asuba. Kenan babu karo tsakanin baya barin huɗu kafin azhar, ma'ana yana raka'a huɗu kafin azhar, da kuma yana raka'a biyu bayan ai kafin azhar. Kenan wani lokacin biyu, amma biyun shi yafi karanci, yawanci huɗu yake yi. Shi yasa Aisha ta ce baya bari ma huɗu yake yi. Saboda haka yana lizimtan yin hurhudu, kuma hudun aka fi so. Wa anha qalat kana an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam yusalli fi baiti qabla adh-dhuhri arba'an, thumma yakhruju fa yusalli bin-nasi, thumma yadkhulu fa yusalli rak'atayn, wa kana yusalli bin-nasi al-maghriba, thumma yadkhulu fa yusalli rak'atayn, wa yusalli bin-nasi al-'isha'a, wa yadkhulu baiti fa yusalli rak'atayn, rawahu Muslim. Ana hadisi ma Muslim rawaito shi. Wa anha, daga Aisha, qalat, tace kana an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah sallallahu ya kasance yusalli fi baiti arba'an, ai arba'a raka'ati, yana sallah rak'o'i guda huɗu a daki na qabla zuhuri, kafin azhar. Kenan yana yi a gida a daki kafin ya fita. Kenan wannan wani lokacin ne ko summa ya kharuju, sannan ya fita. Wani lokacin ya yi su a gida, wani lokacin kuma sai ya je masallaci zai yi su. Summa ya kharuju, sannan ya fita, fa yusalli bin nas, yayi wa mutane sallah, wato ya musulmanci. Kenan zai rawatib ɗinsa tun a gida, yana fitowa sai a ce sahu. Wani lokacin kuwa sai ya je masallaci ya yi su, sannan sai ce a tada sahu, a tada sallah. Thumma yadkhulu, sannan ya shiga gidana, fa yusalli raka'ataini, sai ya salla raka'a biyu. Kaga rawatib sun shiga kenan, arba'an qabla zuhri wa raka'ataini ba'daha. Kaga yayi huɗu kafin azhar amma a gida, yayi biyu kuma bayan azhar a gida nan ma. To wani lokacin haka yake, wani lokacin kuma yayi hudun a masallaci kafin azhar, sannan bayan azhar kuma yayi biyun a masallaci, sai ya shiga gidansa kawai. Kowanne kai ba matsala. Wa kana yusalli bin nasi al-maghriba, ya kasance na mutane sallan maghriba, thumma yadkhulu fa yusalli rak'ataini, sannan sai ya shiga yayi sallah raka'a biyu. Wato raka'o'i biyu na bayan magariba su ma yakan yi su a gida, su ma suna cikin rawatib. Amma kaga nan bata ce kafin magariba yana yin biyu ba, eh, ba samu ba, amma an samu sunna qauliya, ya ce ayi, kuma sahabbansa na yi, bai hana su ba, za mu karanta a can gaba. Saboda haka sai shiga gida, sannan sai raka'a biyu na nafilan. Kenan yana iya yin su a masallaci, wani lokacin kuma a gida. Wa yusalli bin nasi al-isha'a, ina mutane sallan isha'i, Wa yadkhulu baiti, sannan kuma ya shiga gidana da ko ɗaki na, fa yusalli rak'atayn, sai raka'a biyu. To kaga bata ce yana sallan raka'a biyu kafin isha ba, don ba sa cikin rawatib. Amma hadisin sa ya ce ma baina kulli azanaini salatun, abin da ke tsakanin kowane kiran sallah akwai me, tsakanin kiran sallah da iqama akwai nafila. Saboda haka su ma ana nafilan, amma ba sa cikin rawati wanda aka dawwama ana yi. Wannan maza sun yi lizimta. Amma in ya shiga gida kuma yana raka'a biyu, to raka'a biyu suna cikin rawatib su kuma, wa raka'ataini ba da isha. Wani lokacin yayi su a masallaci, wani lokacin kuma yayi su a gida. Rawahu Muslim, hadisin Muslim, Imam Muslim ne rawaito hadisi ingantacce. Hadisi yana nuna rawatib akan sallace su a gida kamar yadda ake sallatan su a masallaci. Sai dai bayan kiran sallah ake. An kira sallan azhar kana gida sai kai nafilan ka, in kana so sai ka fita. Ko kuma in ka je masallaci kai nafilan kafin sallah ka je da wuri. Duk kowanne ka ga dama zaka iya yi. Wa an Ummi Habibata radiyallahu anha qalat qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam man hafaza ala arba'i raka'atin qabla adh-dhuhri wa arba'in ba'daha harramahu Allahu ala an-nar. Wannan hadisin daga Ummu Habiba, matar manzon Allah sallallahu bintu Abi Sufyan radiyallahu anha, Allah ya daɗe ita, qalat tace qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu ya ce man hafaza ala arba'i raka'atin, duk wanda ya kiyaye raka'o'i guda huɗu qabla zuri kafin azhar, ma'ana ya dawama alaihi kenan, ya dawwama akan su raka'a huɗu kullun kafin azhar yana yi, wa arba'in ba'daha, kuma yana yin huɗu bayan azhar, ga rawatib biyu kuma ya ƙara guda biyu, ya dawwama yana yin haka, haramahu Allahu ala nar, Allah zai haramta masa wuta. Wato Allah zai haramta wuta ta ci namansa, kamar yadda ya zo a wasu riwaya, harama Allahu lahmahu ala nar, wuta ba za ta ci namansa ba. Hudu kafin azhar da huɗu bayan azhar, kariya ne daga shiga wato ainihin wutar jahannama, ba za ka shiga ba. Malamai suka ce illa tahillatal qasam, sai dai ka wuce ta saman ta kawai, amma ba dai ka fada cikin ta ba. Abin da suke nufi da tahillatul qasam shine wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya, wato kowa sai ya gangara ta wutar jahannama kafin ya je makomarsa, kowa sai ya bi ta kan siradi kafin ya je makomarsa, ko aljanna ko wuta. To sai dai wannan a ce ka bi ta saman wuta ka wuce amma bata shafe ka ba, amma ba ka shige ta ba kuma ba za ta kona ka ba. Wannan ayan cewa kowa sai ya gangara wutan jahannama, wata ran manzo sama ya ce la yadkhulul jannata ahadun mimman bay'ani tata shajara, hadisin Muslim. Babu wani da zai shiga wuta daga cikin wanda suka min mubaya'a ƙarƙashin bishiya, shine bai'atul Ridwan na sulhul Hudaybiya. A wata riwayan da wanda ya je Badar, ba wanda zai shiga wuta a cikin su. Na sulhul Hudaybiya mutum 1,400, wanda suka je yaƙin Badar abin nan 313. Manzon sun ce ba za su shiga wuta ba. To Hafsa sai ta ce a da su shiga, ta ce da bala za su shiga. Sai manzon sun sai daka mata tsawa, sai ta ce tana da dalili, Ubangiji ta dace wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya, kowanne daga cikin ku sai ya gangara wutar jahannama, kuma Allah ya hukunta wannan tabbas zai faru. To kaga wannan shine hujjanta. Sai manzo Allah ya ce to a ƙarshen ayan Allah ya ce summa nunajjil ladina taqaw wa nadharu adh-dhalimin fiha jisiya. Ai Allah ya ce za mu tseratar da masu tsoron Allah, kafurai ne za su fada cikin ta da azzalumai. To kaga kenan ba kowa ne zai fada cikin wutan ba, amma kowa zai gangara, ma'ana kowa zai bi ta kan siradi kafin ya tafi makomarsa. To kenan ƙarshen ayan yana fassara farkon ayan, ƙarshen ayan yana fassara farkon ayan. To sai dai a wannan ka gangara ka wuce kawai, baka san ma wuta ka wuce ba, in ba haka mutum ba zai shiga wuta ba, matuƙar ya kiyaye wannan kuma ya kiyaye imaninsa da farillansa. Wannan hadisin rawahu Abu Dawud, Abu Dawud ya rawaito hadisin wa Tirmidhi da Tirmidhi, wa qala hadisun hasan sahihun, ya ce kuma hadisi ne wanda yake ingantacce. Wa an Abdullah bin Sa'id radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam kana yusalli arba'an ba'da adh-dhuhri, kana yusalli arba'an ba'da an tazula ash-shamsu qabla adh-dhuhri, wa qala innaha sa'atun تفتح فيها أبواب السماء فأحب أن يسعد لي فيها عمل صالح. رواه الترمذي وقال حديث حسن. Wannan hadisin Wa an Abdullahi bin Sa'ib, daga Abdullahi dan Sa'ib radiyallahu anhu, Allah ya daɗe shi. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, tabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kana yusalli arba'an, ya kasance yana sallan raka'o'i guda huɗu, arba'an ai arba'a raka'ati. Yana sallah nafila raka'a huɗu ba da an tazula shamsu, bayan rana ta gushe daga tsakiyar sama, wato rana ta karkata zuwa ga yamma, qabla zuhri, kafin ya sallaci azhar. In azhar ta yi aka kira sallah sai raka'a huɗu kafin wato sallan azhar din, su ne ainihin rawatib din. Wa qala, kama an tambaye shi ne, ko kuma an tambaye shi ma a wasu riwayoyin, ya kake sallah kullun kafin azhar sai kai raka'a huɗu? Yace inna sa'atun tuftahu fiha abwabus sama. Yace wannan wani lokaci ne da ake buɗe kofofin sama a daidai wannan lokacin. Fa uhibbu an yas'ada li fiha amalun salih. Ina son in an buɗe kofofin sama ayyuka na gari na wasu dinga hauhawa. Wato ana buɗe kofofi a dinga hauhawar da ayyuka waɗanda suke na gari. Yace to ina son wannan lokacin ya zama na ina sallah. Rawahu Tirmidhi, ya Tirmidhi ya rawaito hadisin, wa qala hadisun hasanun, ya ce hadisi ne wanda yake ingantacce, shine ma'ana hasan mai kyau. To wannan hadisin yana nuna mana wato ana buɗe ƙofofin sama kuma ana haurawa da ayyukan bayin Allah a daidai wannan lokacin. To in an same ka kana yin ayyuka na gari a lokacin, kaga akwai ladanka wanda da dumi-duminsa za a haura da shi sama. Kamar yadda manzon sama yake cewa yana yin azumin ranar Litinin saboda a wannan ranar aka haife shi, sannan yana yin azumin ranar Alhamis kuma saboda a wannan ranar ake baje kolin ayyukan bayin Allah. Yana son a baje kolin ayyukansa a tallata su a lokacin da yake azumi, sai zama a rannan ma a sai azumi yake yi. To sannan wannan hadisin ya akwai matsaloli guda biyu. Matsala ta farko, yana nuna sama tana da ƙofofi, ana buɗe su kuma ana kulle su, ana buɗewa ana kullewa, kamar yadda Ubangiji ta'ala yake faɗa cikin Suratul Qamar, kissan wannan mutanen Annabi Nuh, lokacin da aka musu ruwan tufana ko suka ƙi su yi imani da Annabi Nuhu, yayi addu'a a halakar da su. Fada'a rabbahu anni maghlubun fantasir. Ya roƙi Allah ta'ala ya ce, ya Allah, ni abun rinjaye ne, suna cutar da ni, ba zan iya ba, ya Allah ka taimake ni. To Allah ta'ala sai ya saukar da ruwan tufana ya halakar da su. To sai Allah ta'ala ce fa fatahna abwabas sama'i bima'in munhamir wa fajjarna al-arda uyunan faltaqa al-ma'u ala amrin qad qudir. Allah ta'ala ce sai muka buɗe ƙofofin sama bima'in munhamir, da ruwa wanda yake mai kuranya. Muka bubbugar da ruwa kuma daga ƙasa, muka fitar da idanun ruwa, sai ruwa guda biyu suka haɗu da ƙaddaran Allah, na sama da na ƙasa, suka dulmuyar da mutanen Annabi Nuhu wanda ba su yi imani ba su shiga jirgin ruwa ba. To a muhallin sha shine Allah ya ce fa fatahna abwabas samai, mun buɗe ƙofofin sama. Kuma manzala sa sama da yayi Isra'i da Mi'raji, ai kissan ta ce kowace ƙofa aka zo ma sai an kwankwasa. Sama ta ɗayan nan sai da aka kwankwasa ta tukunna, mala'iku da suke tsaron saman suka ce wane ne? Yace Jibrilu ne. Kai da waye? Ni da Muhammadu. An aika ya je ne? An aika masa ne, sai a buɗe. Sama ta biyu ma haka, har sama ta bakwai, ko ina sai sun kwankwasa sannan a buɗe musu, a tambaya waye ne sannan a buɗe musu su wuce. To kaga sama tana da ƙofofi, Allah ta'ala yana buɗewa kuma ya kulle. Sannan haka nan a cikin Suratul Araf Allah ta'ala ya ce innal ladhina kazzabu bi ayatina wastakbaru anha la tufattahu lahum abwabus sama'i wa la yadkhuluna aljannata hatta yajida al-jamalu fi sammi al-khiyat. Waɗanda suka ƙaryata ayoyinmu ba su yi imani da su ba, suka yi girman kai ba su yi imani da hujjojinmu da ayoyinmu ba, Allah subhanahu wataala ya ce ba za a buɗe musu ƙofofin sama ba. Ayyukansu ba inda zai haura, ko aikin ya je sama zai samu kofan a kulle sai dai dawo ƙasa, ma'ana ba a karɓan ayyukansu saboda kafircinsu da ƙaryata ayoyin Allah. Sannan in an ɗauki ransu, ran bai zai tafi sama ba, domin ran mumini shine wanda in aka ɗauki mumini, kamar yadda ya zo a hadisi ingantacce na manzala sa sama, in aka ɗauki ran mumini to ana haurawa da shi sama ne. Mala'iku suna ta marhaban, suna ta maraba, a buɗe kofan sama, ran ya tafi sama, daga nan an san ɗan aljanna ne. Amma idan ran ka abun nan kafuri ne ko munafuki ko fajiri, in an tafi saman ba za a buɗe kofan ba, haka za a yi ta yawo da ran ana tangare gare da shi, sai dai a saukar da shi ƙasa. To kaga sai ana buɗe ƙofofin sama kuma ana kulle wasu.
To wayanda suka ƙaryata ayoyin Ubangiji ta'ala, suka yi girman kai, ba su imani ba, ba za a buɗe musu ƙofofin sama ba saboda ransu ya haura ko ayyukansu na gari ko kuma wasu ayyukansu Allah bai zai karɓa ba, ko da aiki mai kyau ne suka yi, domin kafirci a hana a karɓi aikin. Sannan Allah ta'ala ce ba za su shiga aljanna ba sai dai in raƙumi zai shiga ta ƙofan allura ya fita. In kaga sun shiga aljanna, kaga har abada ba su shiga ba kenan, domin ba yanda za a yi raƙumi ya shiga ta wundon kama, ballantana ta ƙofan allura. To kaga har abada ba za su shiga ba. To kaga wannan aya ita ma tana nuna mana ana buɗe ƙofofin sama kuma ana kullewa. Sannan matsala ta biyun shine Allah sama ana haura da ayyukan bayin Allah, kamar yadda Ubangiji ta'ala yake faɗa cikin suratul Fatir, yana cewa ilaihi yas'adul kalimu at-tayyibu wal amalu salihu yarfa'u. Wato zuwa ga Allah ne kalma mai daɗi take haurawa, ita ce kalmar tauhidi, kalmar la ilaha illallah, ko kuma kalmomi masu daɗi su ne kalmar tauhidi da karatun alƙur'ani da addu'o'i da zikiri da ake, suna haurawa zuwa ga sama, ma'ana an karɓe su kenan. Wal amalu salihu yarfa'uhu, aiki nagari yana ɗaukaka wayannan wato da sauran abubuwa da ake da baki, ko kuma Allah ta'ala yana ɗaukaka ayyuka nagari su ma zuwa ga sama. Saboda haka kenan ana buɗe ƙofofin sama, ayyuka su dinga haurawa. Kuma haka na hadisi ya inganta, hadisin Bukhari, hadisin yata'aqabuna fikum mala'ikatun bil laili wa mala'ikatun bin nahar. Mala'iku suna canjin aiki da daddare da rana, wayanda suka kwana suna barin aiki ne ko suna canjin aiki da na rana a sallan asubahi. Saboda haka sai an yi sallan asuba, to su da su tafi su je su kai wa Ubangiji ta'ala sako na ayyukan bayinsa, har Allah ya tambaye su, yaya kuka bar bayina? Sai su ce mun same su suna sallah, mun bar su suna sallah. Sannan na rana suka karɓa su kuma da yamma za su yi canji, sallar la'asar suke canjin aiki da mala'ikun da za su kwana, shikenan sai zo su karɓe su, sai su haura sama, za su kai result, za su kai fayil ɗin ayyuka na bayin Allah. Allah ya fi su sani, amma sai ya tambaye su kaifa taraktum ibadi, ya kuka bar bayina? Sai su ce taraknahum atainahum wa hum yusallun wa taraknahum wa hum yusallun. Mun zo musu suna sallah kuma mun bar su suna sallah. To kaga aiki yana haurawa sama, amma aiki fa nagari shine yake haurawa sama. Wanda hakan aikin ka ba nagari ba ne, bai zai haura sama ba, ballantana Ubangiji ta'ala ya karɓe shi. Hadisi na gaba, wannan hadisin Tirmidhi rawaito shi, hadisi hasan. Hadisi na gaba, wani Aisha radiyallahu anha anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam kana idza lam yusalli arba'an qabla adh-dhuhri sallahunna ba'daha. Wannan hadisin daga Aisha, Allah ya daɗe ita, tace annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, kana idza lam yusalli arba'an, ya kasance idan bai sallaci rak'o'i guda huɗu ba qabla zuhri, kafin azhar, to sallahunna ba'daha, sai sallace su bayan azhar. Idan bai samu yayi rawatib ɗinsa na kafin azhar ba, to yana rama su bayan azhar. Yana yin su huɗu kafin azhar, biyu bayan azhar. To idan bai samu yayi huɗu kafin azhar ba, lokaci ya kure masa, lokacin tada sallah sai sallan azhar din, sannan bayan azhar sai ya rama wayannan guda huɗu. Sannan zai yi guda biyun ko bai zai yi ba na bayan azhar? Zai yi su. Sai yayi biyu na bayan azhar din ma, sannan kuma ya zo ya rama wayannan guda huɗu na bayan azhar. Raka'a nawa zai yi kenan? Raka'a shida zai yi. Saboda riwayan Ibnu Majah, wanda shi ma hadisi ne ingantacce, yana cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza fatathu al-arba'u qabla adh-dhuhri sallaha ba'da ar-raka'ataini ba'da adh-dhuhr. Manzo sama idan raka'o'i guda huɗu suka kubuce masa kafin azhar, yakan sallace su bayan raka'a biyu da yake yi bayan azhar. Kaga sai yayi raka'a biyu na bayan azhar din, sannan sai yayi guda hudun bayan wannan raka'a biyun, ya zama yayi shida kenan bayan azhar, saboda kiyaye wa'annan ya riga ya saba yana yi, don kiyayewa kar ya zama bai yi su ba, sannan saboda girman lada da suke da shi kuma don ya zama sunna. To wannan yana maka muhimmancin wayannan rakoyi guda huɗu kafin wato ainihin azhar da falalan da ke cikin su. To sai babi na gaba, babu sunnatil asri, babin nafilar la'asar. Da kuma la'asar ana mata nafila ko ba a yi? Ana nafila kafin la'asar, amma ba la'asar fa ba a yi, hadisi ya hana. Wa an Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu قال كان النبي صلى الله عليه وسلم يصلي قبل العصر أربع ركعات يفصل بينهن بالتسليم على الملائكة المقربين ومن تبعهم من المسلمين والمؤمنين. رواه الترمذي وقال حديث حسن. وانا حديث إمام الترمذي رواه حديث حسن معناه يا إنغانتا. An Ali ibn Abi Talib, daga Ali dan Abi Talib radiyallahu anhu, Allah ya yarda da shi. Idan an ce an ibn Umara ko an Abdullah Ibn Umar, sai a ce radiyallahu anhuma, Allah ya yarda da su da shi da babansa. Amma an Ali ibn Abi Talib sai a ce radiyallahu anhu, ba a cewa anhuma, saboda Abu Talib bai musulunta ba. Qala, ya ce kana annabi sallallahu alaihi wasallam yusalli qabla al-asr arba'a raka'ati. Manzo sama yana sallah kafin la'asar nafila raka'a huɗu huɗu yake kafin la'asar. Yafsulu bainahunna bitaslim, yana raba tsakaninsu da sallama alal mala'ikati wa mala'iku wal muqarrab al muqarrabina, makusantan Ubangiji subhanahu wataala, Jibrilu, Mika'ilu, Israfil da sauransu. Wa man tabi'ahum, da wa'anda suka bi su, minal muslimina, daga cikin musulmi, wal mu'minina, da mu'minai, duk yana musu sallama. Wannan hadisin zahirin sa yana nuna kamar in yayi sallama, in yayi raka'a biyu kafin yayi biyun, ba huɗu yake yi ba, to sai yayi wa mala'iku sallama makusanta, yayi wa musulmai sallama, yayi wa mu'minai sallama, sannan sai ya sake kawo raka'a guda biyu. To ta ya zai musu sallama? In raka'a biyu sai kalli mu'minai ya ce assalamu alaikum, musulmi ya ce mala'iku assalamu alaikum, ko ya zai yi? Wasu a zahirin hadisin suka tafi, suka ce haka ne kawai ya zo sallamewa kawai sai kaddara yana yi wa mala'iku da musulmi da muminai sallama. A wani hadisi ma har da annabawa ina musu sallama a wata riwaya. Amma zance mafi inganci ba haka ake nufi ba. Ana nufin yana yin tahiya a tsakaninsu, yana yin tahiya a tsakaninsu. Shine ma'anar yafsilu bainahunna bitaslim, yana riba tsakaninsu da yin sallama alal mala'ikatil muqarrabin wa mala'iku makusanta, wa man tabi'a, wanda suka bi su wajen kyautata, minal muslimin wal mu'minina, da musulmai da mu'minai a tahiyya. Da min kace attahiyatu lillahi as-salawatu wat-tayyibatu assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu, me zaka ce? Assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. Kaga tahiyya ne ake wa bayin Allah salihai. To in kace Allah ya abin nan kai wa abin nan amincin Allah ya tabbata a gare mu da bayin Allah salihai, kaga mala'iku sun shiga, annabawa sun shiga, mu'minai sun shiga, musulmi sun shiga. Saboda haka to wannan shine ake nufi da wannan, shi zancen da yafi inganci. Ma'ana yana riba tsakaninsu da tahiya. Kun san nafila ko ta rana ko ta dare ya halatta ka haɗa raka'a huɗu ba tare da ka sallame ba, amma ka zauna kai tahiya. Ma'ana yana yin tahiya, ko kuma in ka ga dama ba sai ka yi tahiyan ba, kowanne za ka iya yi. Amma nan da aka ce yana riba tsakaninsu da sallama, yana riba tsakaninsu da tahiya, ma'ana yana yin tahiya sai ya tashi, sannan kuma sai ya sake nafila raka'a biyu, kowanne za ka iya yi. Kai raka'a huɗu kai sallama a tsakaninsu, kai tahiya kai sallama, kai raka'a huɗu kai tahiya ka tashi kuma ka dora, ba sai ka sallame ba. Kai raka'a huɗu babu zaman tsakiyan ma, kawai ka yi su a jere sai ka zauna ka sallame, duk kowanne ya halatta. Sannan abin da ake nufi da yana sallama mala'iku da muminai, yana yin tahiya, ai yana musu sallama a tahiya, a tahiya wajen attahiyatu lillahi. Hadisi na gaba, domin abin da yasa suka ce ba a wajabta mutane, ba a wajabtawa mai sallama na fita daga sallah yayi niyyan yana yi wa mala'iku sallama ko kuma annabawa ko kuma ainihin bayin Allah na gari ba. Ba wajabta masa wannan. Abin da za ka yi in ka zo sallama, za ka yi sallama ne da niyyan warwarewa, fita daga sallah kawai. Sallaman ka ta niyyan fita daga sallah ne. Wannan shine abin da za ka yi. Duk da cewa wasu suna cewa za ka yi sallaman da niyyan kana yi wa mala'iku sallama, sallaman ka ta farko, kamar a mazhaban Malikiya da suka ce akwai sallama guda uku in kana sallah da liman. In kai ta farko ta hannun duka na dama, kai niyan mala'iku kake yi wa sallama. Sannan sai kuma ka zo ka yi kalli gaban, ka kalli liman sai ka masa sallama, niyan kana mayar masa da sallama. Sannan sai ka sake yin hagu kuma kai sallama in akwai wani a hagun, da niyan kana yi wa na hagun ɗinka sallama. Mun fahimci wannan? Tamana bai inganta ba. Sun kafa hujja da hadisin da Abu Dawud ya ruwaito, hadisin Samura radiyallahu anhu, yana cewa amarana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an narudda as-salama ala al-imami wa an yarudda ba'duna ala ba'd.
Manzon sama ya umarce mu mu mayar wa da liman sallama. In yayi assalamu alaikum, kamar mu yayi wa sallama kenan, to mu ma mu mayar masa da sallama, sannan shashin mu ya mayar wa shashi sallama. Wanda yake dama da kai ya maka sallama, na hagu da kai ya kalli dama ya maka sallama, to kai ma sai ka kalle shi ka masa sallama. To wannan hadisin da'ifi ne, bai inganta ba. Bai inganta ba. To da ka sallama ƙwaya ɗaya ko ƙwaya biyu ne kawai suka inganta. Ko dai ka ce assalamu alaikum, sallama guda ɗaya, ko ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, dama da hagu. Wayannan kala biyun sun inganta, ko sallama ɗaya ko sallama biyu. Amma sallama uku bai inganta ba. So kuma ba wani liman da zaka yi, don liman da ya sallame shi ya niyan fita daga sallah ne, ba ya maka sallama ba ne, ballanta na kai ka miyar masa da sallama. Kawai ya niyan fita daga sallah ne. Ko ka fita da sallama ɗaya, ko ka fita da sallama guda biyu. To wani zai iya ɗauka wannan hadisin kaman cewa in kai sallaman nan, kaman na sallaman fita daga sallah, kana yi wa mala'iku ne sallama da musulmi da mu'mini. A kana yin sallama ne don fita daga sallah. Kuma nassi ne na hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce abun nan, ina cewa menene wannan sallah, wannan hadisin miftahu salah, miftahu salah at-tahuru wa tahrimuha at-takbiru wa tahliluha at-taslim. Mabudin sallah shine tsarki. Miftahu salah at-tuhuru, mabudin sallah tsarki. Wa tahrimuha, haraman sallah, at-takbiru shine kai kabbara kace Allahu akbar, to ka shiga sallah kenan. Wa tahliluha, fita daga sallah shine warware sallah, fita daga sallah, at-taslimu shine sallama. To kaga in ka zo sallama kana fita ne daga sallah, shine niyan da zaka yi. A fata mun fahimta. Hadisi na gaba, wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: رحم الله امرأ صلى قبل العصر أربعا. رواه أبو داود والترمذي وقال حديث حسن. Wannan hadisin Tirmidhi ya rawaito shi, kuma hadisi ne ingantacce shi ma. Wa an Ibn Umar, daga Abdullahi dan Umar radiyallahu anhuma, Allah ya dada su, anin nabi sallallahu alaihi wasallam, daga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Kale ya ce rahimallahu imra'an, Allah ya ji kan mutumin da salla qabla al-asr, da ya salla arba'an, da ya sallaci raka'a huɗu qabla al-asr, kafin la'asar. Kaga wannan addu'a ne kenan manzo Allah sallallahu alaihi yake masa. Duk wanda yake salla raka'a huɗu kafin la'asar na tanafila, to Allah ya ji kansa, ma'ana Allah ya masa rahama. To duk wanda Allah ya masa rahama zai shiga aljanna kuma zai tsira daga wutar jahannama. Don wutar jahannama ba rahama bace, azaba ce. Saboda haka duk wanda rahamar Allah ya samu rahamar Allah, to aljanna zai tafi kai tsaye. Mana yin nafila raka'a huɗu kafin la'asar yana sa ka shiga aljanna. Manzon Allah ne sai sama ya maka wannan addu'a. Rahimallahu imra'an salla qabla al-'asr arba'an. Allah ya ji kan mutumin da ya sallaci raka'a huɗu kafin la'asar. Kafin la'asar. Kaga ba la'asar ba a nafila. To wayannan ba sa cikin rawati wanda manzon sama ya dawwama yana yi, amma kuma kaga suna da falala. Kenan bayan ko kafin kowace sallah dai akwai nafilan da ake. Mun karanta ma baina kulli adhanaini salatu, tsakanin kowane kiran sallah da iqama in kaga dama za ka yi nafila. Hadisi na gaba, wa an Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam kana yusalli qabla al-'asr rak'atayn, rawahu Abu Dawud bi isnadin sahih. Wannan hadisin Abu Dawud ya rawaito shi da isnadi ingantacce. Wa an Ali ibn Abi Talib, daga Ali dan Abi Talib radiyallahu anhu, Allah ya daɗe shi, anna nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam, tabban manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, kana yusalli qabla al-'asr rak'atayn, ya kasance yana sallah raka'o'i guda biyu kafin la'asar. Kafin la'asar yana sallah raka'o'i guda nawa? Guda biyu, guda huɗu, ai guda biyu. To kaga kenan zaka iya yin biyu, zaka iya yin huɗu. Manzo Allah yana yin biyu, kuma ba zai kore yana yin huɗu ba, domin ya ce Allah ya ji kan mai yin huɗu kafin la'asar. Saboda haka su ma ana yi. Saboda haka in ka zo masallaci, ko da kana zaune aka kira sallah, ana kiran sallah sai ka tashi kai nafila raka'a huɗu, ko kuma akalla kai nafila raka'a biyu. Rawahu Abu Dawud bi isnadin sahih. Kenan wannan hadisin da ya ce manzo Allah yana yin raka'a biyu baya kore ai raka'a huɗu. Wani lokacin raka'a huɗu, wani lokacin raka'a biyu, gurgudun yanda ya samu lokaci, ko gurgudun yanda yake da wato ainihin nishadi. To wannan duk nafifi ne za su ƙara maka daraja a lahira da kusanci zuwa ga Allah ta'ala, Kuma su cika maka farillanka, kar ka yi wasa da su. Babi na gaba, babu sunnatil maghribi ba'daha wa qablaha. Babin nafilan kafin sallan magariba da kuma bayan sallan magariba, kowanne ana yi, ko kafin magariba ko bayan magariba. Taqaddama fi hadhihi al-abwab, ya gabata wa'annan babubuka na nafilfili, hadisu ibn Umara, hadisin Abdullahi dan Umar, wa hadisu Aisha da hadisin Aisha, wa huma sahihani, dukkanin su ingantattu ne. Ya gabata annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam kana yusalli ba'da al-maghrib rak'atayn, ina sallan raka'a biyu kafin magariba, mun karanta su a baya. Saboda haka kenan bayan magariba ana raka'a biyu, kuma suna cikin rawatib nafila 12 wanda in kai za a gina maka gida a aljanna. Wa an Abdullahi bin Mughaffal radiyallahu anhu an annabi sallallahu alaihi wasallam qala sallu qabla al-maghrib qala fi thalithati liman sha'a, rawahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya rawaito wannan hadisi. Wa an Abdullahi bin Mughaffal, daga Abdullahi dan Mughaffal radiyallahu anhu, Allah ya daɗe shi, an annabi sallallahu alaihi wasallam qala, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sallu qabla al-maghrib, ku yi sallah kafin sallan magariba, ma'ana ku yi nafila kafin sallan magariba. Qala fi thalithati, ya faɗa a na uku, liman sha'a, ga wanda yake so. Kenan cewa yi sallu qabla al-maghrib, sallu qabla al-maghrib, sallu qabla al-maghrib liman sha'a, sau uku yana maimaitawa. Ku yi nafila kafin magariba, ma'ana bayan an kira magariba kenan. Ku yi nafila kafin magariba bayan kiran sallan ta, ku yi nafila kafin magariba bayan kiran sallan ga wanda ya ga dama. To nafilan raka'a nawa za a yi? Raka'a biyu ne, kamar yadda ya zo a lafazin Abu Dawud, sallu qabla al-maghribi raka'atayn. Ku yi sallah raka'a biyu kafin magariba, ku yi sallah raka'a biyu kafin wato ainihin magariba. Kenan akwai nafila kafin magariba, kamar ba kamar yadda wasu mazhabobi suka tafi, daga ciki akwai Malikiya, cewa daga bayan la'asar ba a nafila har sai bayan magariba. Lalle ba a nafila bayan la'asar har rana ta faɗi, wannan hadisi ya inganta. Kuma rana ta zo faɗuwa haramun ne kai nafila, saboda tana faɗuwa tsakanin ƙahonnin shaiɗan guda biyu. To amma in rana ta faɗi, hadisi bai ce ba za a yi magariba ba, a bara a yi nafila kafin magariba ba, bal ma hadisi cewa yi a yi, ku yi nafila raka'a biyu kafin sallan magariba. Inan ana yi. Kuma ga hadisin ma baina kulli adhanaini salatun, tsakanin kowane kiran sallah da iqama ana nafila. Kenan ya halatta, sabanin wanda ya ce bai halatta ba. Kai sunna ne ma, mustahabbi ne, tunda an ce ku yi, mustahabbi ne. To da sai manzo sun sai ce liman sha'a, ga wanda ya ga dama. Da bai ce ga wanda ya ga dama ba zai iya zama wajibi ma, amma ga wanda ya ga dama, kaga wannan kaidi ne da yake fitar da umarnin daga wajibi zuwa ga mustahabbi. Kaga al'amru yufidu alwujub, umarni yana nuna wajibi ne ka bi, saboda falyahzar alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Duk wanda ya saba umarnin manzo Allah, fitina za ta same shi, shine bata, zai bata da azaba mai radadi a lahira. To amma in umarnin na wajibi ne, da ya ce sallu qabla al-maghrib, ku yi sallah kafin magariba na nafila, ya maimaita sau uku, sai ya ce liman sha'a, ga wanda ya ga dama. A sai ka ga dama ba sai ka yi ba, sai ka nuna to mustahabbi ne ba wajibi ba ne, mustahabbi ne ba abin nan ba wajibi ba ne. To liman sha'an nan ma'anarsa liman sha'a an yazdada min alkhairi wal qurbi min Allah ta'ala, wanda ya ga daman ya ƙara ayyukan alkhairi da kusanci zuwa ga Allah da masa da'a da yin nafila. Kana son ƙarin lada, to kai sallah nafila raka'a biyu kafin magariba, nafila raka'a biyu kafin sallan magariba. Wa an Anas radiyallahu anhu qala laqad ra'aytu kibara ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam yabtadiruna as-sawariya inda al-maghrib, rawahu al-Bukhari. Wannan hadisin shi ma ingantacce ne, Imam al-Bukhari ya rawaito shi. Wa an Anas, daga Anas radiyallahu anhu, Allah ya daɗe shi, kale ya ce laqad ra'aytu kibara ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na ga manya-manyan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yabtadiruna sawariya, suna rige-rigen zuwa ginshiƙan masallaci. As-sawari jam'u sariya, shine ginshiƙin masallaci, filolin nan, filas na masallaci, suna rige-rige indal maghrib, yayin magariba, lokacin da magariba ta yi. Rige-rige me suke yi? Suna rige-rige su je su yi nafila a bayan filan don ta zame musu sutura, yadda wani zai iya wucewa, kaga zai wuce bayan filan kenan. To suna rige-rige. To.
Wannan kuma bayan kiran sallah ne, ba kafin kiran sallah ba, don hadisai sun tabbata kafin kiran sallah ko kafin magariba ai rana ta faɗi bai halatta kai nafila ba, ko lokacin da take faɗuwa. Kenan bayan an kira sallah idan rana ta faɗi sai kaga suna rige-rige, kowa ya zo bayan fila yana yin nafila, wato ainihin raka'a biyu. Saboda haka hadisin ya nuna sunna ce ai nafila raka'a biyu kafin magariba, kuma sahabbai suna yin haka, suna rige-rige ma wajen su ga sun yi din. To kaga wannan babu kokonto a cikin cewa mustahabi ne ai nafila kafin sallan magariba, amma da sharadi in rana ta faɗi an kira sallan magariba. Ko ma kafin a kira, in masallacin yayi jinkiri ka shigo masallaci rana ta faɗi, zaka iya yin nafilanka wato ainihin raka'a biyu a magariba, ko kana cikin masallaci rana ta faɗi. In kuwa daga faɗuwa ladan ya kira sallah, to sunna shine ka kwaikwaye shi wajen kiran sallan. Bayan kiran sallan kuma sai ka abun nan, sai kai nafilan ka raka'a guda biyu wanda sahabban manzo Allah sassama suke yi, suke rige-rige ma. To wannan ya nuna sunna ce sutura ko har a cikin masallaci, saboda kar wani ya zo ya wuce a gaban ka kana sallah. Kenan idan mutum zai nafila, tunda masallaci akwai filoli, sai je bayan fila yayi nafilansa. Shi yasa mutum yana rige-rige kar wani ya riga shi ne, shikenan sai nafilansa ya zauna. In an zo ta da sallah kuma to sai ka tafi sahun gaba, ka yi rige-rige wajen tafiya sahun gaba. Hadisi na gaba, wa anhu qala kunna nusalli ala ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam rak'atayn ba'da ghurubi shamsi qabla al-maghrib, faqila akana rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam sallahuma, qala kana yarana nusallihima falam ya'murna wa lam yanhana, rawahu Muslim. Wa anhu, daga waye kenan? Daga Anas. Shi Anas yana cewa manyan sahabbai, saboda shi yaro ne ko? Shi yana cikin sigarus sahaba. Kaga sai yake kafa hujja da aikin manyan sahabbai, manyan sahabbai suna yi. Kaga sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yaro ne, yana dan shekara 10, mahaifiyarsa Ummu Sulaim ta kawo shi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan an hijira an dawo Madina. Wai masa hidima shekara 10, yana shekara 13 ya masa hidima shekara 10. To Anas din ya ce kunna nusalli ala adi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mun kasance muna sallah, muna sallatar raka'ataini, raka'a guda biyu, ala adi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba'da ghurubi shamsi, bayan rana ta faɗi, qabla al-maghrib, kafin sallar magriba. Wannan kamar yana ƙara fassara mana wancan. Da aka ce suna rige-rige wajen filoli inda al-maghrib, yayin magriba, ana nufin bayan rana ta faɗi kenan, domin kafin rana ta faɗi ko lokacin da take faɗuwa bai halatta ba. Faqila, sai aka ce, aka tambaye shi, akana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sallahuma, manzo Allah sallallahu alaihi ya sallaci raka'a biyu kafin magriba? Ana tambayan Anas bin Malik. Kala sai ce kana yarana nusallihima, ya kasance yana ganin mu muna sallatar raka'a biyu kafin magariba, falam ya amurna, bai umurce mu ba, walam yanhana, kuma bai hane mu ba. Rawahu Muslim, Imam Muslim ya rawaito hadisi. To ana ya ce bai umurce mu ba, bai hana mu ba. Ko dai ma'anansa bai umurce mu umurni na wajibi ba, kuma bai ce kar mu yi ba. Amma a can ba mun yi sallu qabla al-maghrib ba, ku yi sallah kafin sallan magariba. Ko kuma ya zama Anas shi bai san ma an yi wannan umarnin ba, saboda hadisin Abdullahi bin Mughaffal bai san an yi wannan umarnin ba, shi dai ya san suna yi kuma manzo Allah bai hana su ba. To ga ma hadisin Abdullahi bin Mughaffal cewa manzo Allah ya ce sallu qabla al-maghrib, sallu qabla al-maghrib, ku yi sallah kafin magariba. Kaga akwai umarni, sai dai umarnin ba na wajibi ba ne. Saboda haka falam ya amurna, bai umurce mu umarni na wajibi ya ce mu yi ba, wannan yana hana kuma bai hana mu ba. Kenan mustahabi ne a yi wannan sallah, ko mustahabi ne a sauƙaƙe wannan sallah. Wato kar ka ja doguwan ƙira'a a sallan, saboda ba a barin gab sosai tsakanin kiran sallah da sallan magariba. Shi yasa ma manzo sallallahu an kira magariba yana gida zai fito sallah ne. To kai kuma kana masallacin, kafin ya fito sallan sai ka yi nafila raka'a biyu. Shi kuma da ya zo bai zai jira ba, saboda magariba ba a jira sosai, ba kamar irin su azhar, su la'asar, su isha'i da asubahi ba. To shi yasa ba su ga manzo Allah sallallahu alaihi yana sallatan ta ba, yana wannan raka'a guda biyu. Amma tun da ya tabbata a hadisai ingantattu guda biyu, wato sallu qabla al-maghrib, ku yi sallah kafin magriba, da hadisin ma baina kulli azanai salatun, tsakanin kiran sallah da iqama ana nafila na kowace sallah, kaga magriba ta shiga, da kuma asar guda ɗaya ingantacce cewa sahabbai suna yi, suna rige-rigen yi ma kira sallan magariba su yi wannan sallan. Sannan da sunna taqririyya, Manzon sama ya gansu suna magariba, bai ce sallah maga abun nan sallan abun nan nafila kafin magariba, ya gansu suna, bai ce don me yasa suke yi ba, ya tabbatar da su a haka. Wayannan dalilan suna nuna cewa ana yin wannan sallan ba makaruhi ba ne kamar yadda wasu wato suka ɗauka. Ya halatta ayi wa'annan ayi sallah raka'a biyu. Saboda haka masu kiran sallah ko masu gaggawa a masallaci, liman yana bakin kofan shiga, kawai shikenan ana gama kiran sallah la ilaha illallah kawai sai a ce sahu. Wannan sabanin sunna ce, a ya saba sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wai ta magariba da an kira kawai a shiga, a'a, ana gama kiran sallah liman yana gamawa, liman dama yana bakin ƙofa kawai sai ya shiga sai a tada sallah. A'a, ai da manzo sama haka yake yi, da sabai ba za su samu dama su yi nafila raka'a biyun nan ba. Kuma gashi suna yi, kuma har ma yana ganin su suna yi, kenan zai zo masallaci ya ga suna yi su karisa a tada sallah. Saboda haka ba sunna ba ne wannan. Sai kaga wasu masallatan ma ba a kira sallah ba, su kuma sun tada sallah, kuma lokaci ɗaya ne ranar take faɗuwa. So ya kamata a dan dinga jinkirtawa. Kuma amfanin kiran sallah ai kana gayyato mutane ne su zo su yi sallah. To idan kuma ka kira sallan kafin su yi alwala kai ka tada sallah, duk sun zama masbukai galibin su. Ya kamata a jira su su yi alwala su taho daga gidajensu, wanda yake nan kuma yayi nafilansa kafin a tada sallah. Ba a bari lokaci da yawa, amma kuma ba na nufin da an kira magariba shikenan a tada sallah ba.
A na ɗabakan kuma ya ce kara'iha an yattakhidha nasu sunna.
Na'am.
A na ɗabakan kuma ya ce kara'iha an yattakhidha nasu sunna.
Eh, akwai wannan riwaya na sallu qabla al-maghrib ko liman sha'a kenan. Sallu qabla al-maghrib, sallu qabla liman sha'a, ga wanda ya ga dama. To sahabin ne ƙari sa wata riwaya ya ce karahiyata an yattakhidha hannatu sunna, don tsoron kar mutane su ɗauke ta sunna, wai ma'ana sunna ratiba wanda take da ƙarfi. Eh, ba sunna ce mai ƙarfi bai sallan raka'a biyu kafin magariban, amma kuma mustahabbi ne, mustahabbi ne, don ba a bauta Allah da makaruhi ko ja'izi, ana bauta Allah da wajibi ne ko mustahabbi. Tunda bata zama wajibi ba to kenan mustahabbi ce. Saboda haka ana yin wannan sallah din. Wa anhu qala kunna bil Madinati fa idza adhana al mu'adhdhin li salati al maghrib ibtadaru as-sawariya faraka'u rak'atayn hatta inna ar-rajula al-ghariba la yadkhulu al-masjida fayahsabu anna salata qad sulliyat min kathrati man yusallihima. Rawahu Muslim. Wannan hadisi Imam Muslim ya rawaito shi shima. Wa anhu, daga gare shi kale ya ce, wa daga wa kenan? Daga Anas bin Malik. Kale ya ce kunna bil Madinati, mun kasance a Madina, mun kasance a Madina. Fa idza azzana al mu'adhdhin, idan mai kiran sallah ya kiran sallah li salatil maghribi ga sallan maghriba, ibtadaru sawariya, sabai sai su yi gaggawan zuwa filoli, ginshikin masallaci, jam'u sariya. Faraka'u raka'ataini, sai su yi raka'a guda biyu. Kaga raka'a biyu ake ba magariba. Hatta innar rajula al-ghariba, har ma a samu mutum wanda yake bako, mutum wanda yake bako, wanda bai saba sallah a masallacin manzo Allah sama ba, la yadkhulu al-masjid, yana shiga masallaci, fa yahsabu, sai zaton anna salata qad sulliyat, ai sallah ma an gama ta kawai, sai tamani an gama sallah ne irin an baje ana nafilfili, haka zai tamani. Min kasarati man yusallihima, saboda yawan masu sallan nafila na me raka'a guda biyu kafin magariba, raka'a guda biyu kafin magariba. Wato wannan kamar raddi ne ma, kamar raddi ne ga wanda suke cewa ba a nafila raka'a biyu kafin magariba. Ce za a ki ƙarfafa maganan shi Anas bin Malik ya ce kar ma kai zaton ma kamar an gama sallan magariba, saboda yawan masu nafila, wance yana yi a can, wance yana yi a can, an watso ana bin filoli saboda filan ta zame masa wato ainihin sitra. So wannan hadisin yana nuna mustahabbi ne, ko dalili ne mai ƙarfi da yake nuna cewa mustahabbi ne a nafila raka'a biyu kafin wato ainihin sallan magariba, sabanin wanda ya ce wato ainihin makaruhi ne. Babi na gaba, babu sunnatil isha'i ba'daha wa qablaha. Babin da ke bayani sunna ce kai nafila kafin sallan isha'i da bayan sallan isha'i, ya halatta ko sunna ce mustahabbi ne. Fi hadisi Ibn Umar as-sabiq, akwai hadisi Abdullah Umar wanda ya rigaya, wanda muka ce manzo sama yana yin nafila bayan raka'a biyu bayan sallan wato ainihin isha'i. Sallaitu ma'an nabi sallallahu alaihi raka'ataini ba'da al-isha, na yi sallah raka'a biyu tare da manzo sama bayan sallan isha, kaga sunna ce kenan. Wa hadisu Abdullah ibn Mughaffal, da hadisi Abdullah dan Mughaffal Da yake cewa baina kulli adhanaini salatun, muttafaqun alayhi. Hadisin Abdullah bin Mughaffal da yake cewa tsakanin kowane kiran sallah da iqama akwai nafila. Hadisin ko Bukhari da Muslim suka rawaito shi kamar yadda ya gabata mun karanta shi. Kaga baina kulli adhanaini ana nufin baina kulli adhanin wa iqama. Tsakanin kowane kiran sallah da iqama akwai nafila raka'a guda biyu. Sunna ce ka sallaci nafila raka'a biyu tsakanin kiran sallah da iqama. To kaga kafin isha za ka yi biyu, kafin abin nan asuba biyu, kafin azahar biyu in an kira sallah, kafin magariba al'asar ma za ka iya yin biyu ko kai huɗu, azahar ma ko kai biyu ko kai huɗu, haka kafin magariba ma za ka iya yi. Wannan dalili ne da yake nuna haka. Wannan hadisin dukkanin su mun yi sharhin su a baya. Za mu tsaya nan nan lokaci yayi. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Malam mai tambaya na farko ya ce, assalamu alaikum malam. Ya ce, malam, menene hukuncin sayan kayan abinci a ajiye sai wani lokaci a sayar, kamar masara, shinkafa da sauransu, su wake?
Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan fatawa mun sha amsa ta cewa ajiye abinci yayi tsada ajiye ba wai an haranta shi a kowane lokaci ba ne. Akwai lokacin da yake zama halal, akwai lokacin da yake zama haramun. A lokacin da ake yunwan abincin, idan mai siya ya zo saya a kasuwa, wanda zai dafa a gidansa bai zai samu ba, to ga kuma haramun ne a lokacin ka saya ka ajiye, saboda an shiga lalura. Wannan ba abinci ba, duk abin da ɗan adam yake buƙata na lalura. Shi yasa ya zo a hadisi, la yahtakiru illa khadi'un, ba wanda zai ajiye abincin a lokacin da ake buƙatansa don ya in yayi tsada ya sayar sai mai saɓawa Allah. Amma idan ya zamana a lokacin abincin yana nan, duk wanda ya tashi saya dai samu, to ba haramun ne ka saya ka ajiye ba, sawa'un masara ne ko gero ko dawa ko wake ko ma menene. Domin an hana a saya a lokacin da babu abun domin talaka zai cutu ne, amma in talaka ba zai cutu ba ka saya ka ajiye. Kuma saya a ajiye ɗin yana da fa'idodi guda biyu. Fa'ida na farko shine idan aka ajiye shi za a fito da shi da damuna lokacin da yake da ƙaranci a sayar. To wanda bai ajiye abincin shekara ba, tunda ba kwana yake ajiyewa ba, sai ya fita sai in an fitar sai ya samu ya saya, sawa'un yayi arha ko yayi tsada. Sannan na biyu, shi manomi da ya noma abincin, kila kuɗi yake buƙata, ya gama noma ya kashe kuɗinsa, kila har da basussuka, yana so ya fito da kayansa ya sayar. To idan aka ce sai mai ci ne kawai zai saya, to ko zai fito da kayansa bai samu mai saya ba, ko kuma kayan zai faɗi ya sayar da arha yanda zai faɗi ba zai ci riba ba, baɗi ba zai noman ba, sai a sake shiga kuma wahalan da ake gudu na tsadan abinci. Sannan abu na gaba kuma, ajiya baya kawo tsadan abinci ko arhansa. Akan iya ajiye amfanin gona da yawa, abinci kuma ya zo ya karye bai yi tsada ba. Akan iya ajiyewa kuma abincin ya zo ya yi arha. Bal ma idan ba a saya a ajiye don ya yi tsadan a sayar, to galibi shi yake kawo tsadan abinci da damuna. Saboda ba wanda suka ajiye, yanzu abincin dai an saya an fita da shi waje ne wasu ƙasashen. To lokacin da damunan ta ake buƙatan a fitar a saya don wanda bai ajiye ba ya saya ya ci, to a lokacin babu abincin sai ɗan kaɗan, saboda haka dole ya yi tsada. To kaga wannan bai zame wa alheri ga talakawa ba. Saboda haka abin da ake lura shine illan kawai. Alhukmu yaduru ma al'illati wujudan wa adaman. Idan talaka zai cutu lokacin da mai siye dai siya ya ajiye, haramun ne ya siya. Idan ya siya ya ajiye kuma talaka na cutuwa, bai da abin da ga kuɗi ba dama ka samu abincin ka siya, to haramun ne ya ci gaba da ajiyewa, dole ya fitar ya sayar. Idan aka rasa wannan illan, ko ka siya zai zo ya samu ya siya a kasuwa, to ba za ka abin nan za ka iya siya ka ajiye. In kana ajiye da shi, in talaka ya fita zai zo ya siya a kasuwa, ya kai gidansa ya dafa, ba matsala, ana samu, to bai zama wajibi ka fitar a lokacin ka sayar ba, sai lokacin da kaga dama ka fidda abunka. Wannan ita ce ka'ida, ko masabobi guda huɗun nan duk akan wannan fahimtar suke. Hanafiya, Malikiya, Shafi'iya, Hanbaliya. Na'am.
Malam, wannan ya ce assalamu alaikum malam. Ya ce idan sallaya ta taɓa giya ya taɓa sallaya, mutum zai iya yin sallah a kai, ko ya matsayin sallarsa a kan sallayan da giya ya taɓa?
Giya najasa ne da nassin Alqur'ani, saboda haka ya taɓa riganka ko sallaya sai ka wanke, ba za ka yi sallah da shi ba. Abin nan, ya ladina amanu innamal khamru wal maisir wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaytani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Rijsun ma'anansa najasa ne, saboda haka giya najasa ne, kuma ma kusan an yi ijma'i akan wannan. Saboda haka tunda giya najasa ne, in ta taɓa sallayanka ba za ta yi sallah ba, in ta taɓa riganka ba za ta yi sallah ba. To amma wai ya za a yi ne giya ta taɓa sallayanka? Anya ana tambayan ba ganganci a cikin ta ba. To me ya kai sallaya wajen giya? Fi sabilillahi. Ai wannan tambayan bai kamata ma a yi ta. To ko rigan musulmi ne, ka ce in giya ta taɓa rigan musulmi za ta yi sallah, shi ma abun mamaki ne, ballata na sallaya fa, darduman sallah. Mai tambayan nan bai kyauta mana ba gaskiya. Amma dai wannan shine hukunci, in ya taɓa dole sai an wanke. Amma me ya kai darduman sallah kuma gidan giya?
Na'am. Malam, wannan kuma ya ce shin menene hukuncin wanda ya karanta sura a raka'a na biyu na ƙarshen sallan isha'i?
Bai da laifi don ka karanta sura a raka'a na biyu na ƙarshen sallan isha'i ko ƙarshen sallan magariba, abin nan ƙarshen sallan azahar ko ƙarshen sallan la'asar ko raka'a ta ƙarshe ta magariba. Ba ka yi laifi ba, kuma babu ƙabli babu ba'adi, saboda hadisi ya inganta manzo sama yakan karanta surori a raka'a biyu na ƙarshe na azahar da la'asar kuma da gangan. Ka kenan sai din ka karanta ba ka yi laifi ba, amma abun da yafi shine kar ka karanta. Da ya karanta kuma yana nuna ya halatta ne a karanta, kuma babu ƙabli tunda da gangan ka karanta ma ai babu sujadan amdu, ai ba sujadan ganganci, sai dai sujadan me rafkanuwa. Kuma ko rafkanuwa kai ai zikiri ka ƙara a nan, karatun Qur'ani ka ƙara ko wani zikiri, saboda haka ba za a ce kai sujadan rafkanuwa ba, ko da gangan ko da mantuwa babu sujada.
Malam, wannan yake cewa malam, menene hukuncin fitsari a tsaye?
Idan a ban ɗaki ne kai kaɗai ba mai ganin ka ya halatta, amma idan akan hanya ne inda ana hango ka bai halatta ba, don kwaikwayon waɗanda ba musulmi ba ne, kuma zai sa a ga al'auranka. Kuma manzo sun ce ifaz aurataka illa min zawjatika aw ma malakat yaminuk, ka kiyaye al'auranka kar ka yadda wani ya gani sai dai matarka ko baiwarka. Amma hadisin da yake cewa manzo sun yayi sallah a tsaye, intaha ila subadati qaumin fabala qa'iman, hadisi ne ingantacce cewa yayi fitsari a tsaye a wani juji na mutane. Amma abin da yasa yayi a tsayen saboda wasu sun ce wani ciwo ne a ƙasan gwiwansa, saboda haka ba zai iya tsugunawa ba, shi yasa yayi sallah. Amma Ibnu Qayyim yayi raddin wannan a cikin Zadul Ma'ad. Wasu malaman suka ce a wurin ne yake da najasa, in ya tsuguna tufafinsa zai taɓa najasan wajen, kaga ya zama lalura kenan, sai zama dole sai ya yi fitsari a tsaye. Shikenan sai ya fitsari a tsaye. To fitsari a tsaye nan fa ba yana yi wai ana hango shi ba ne fa, ana hango an gan shi dai a tsaye kawai kuma an fahimci fitsari yayi, ba inda zaka zo akan hanya ka zo ka yi a tsaye ba. To kaga lalura ne kenan. To in lalura ta kama sai ka yi a tsaye, ko da a juji ne ko a wani wuri ne sai ka yi, lalura ne. Amma in bata kama ba ba za ka yi ba. Shi yasa Aisha radiyallahu anha tace duk wanda ya ce maka manzala sa sama yayi fitsari a tsaye kar ka gaskanta shi. Ma kana yabudu illa qa'idan, baya fitsari sai a zaune. Ita Aisha ma ta yi inkarin wannan. To amma tunda wani ya gani, kaga wa man alima hujjatun ala man lam ya'lam, wanda ya sani hujja ne ga wanda bai sani ba. To amma shi ma lalura ne ta sa yayi, kai ma in lalura ta sa kai sai kai. Sannan akwai hadisin abin nan Abdullahi bin Umar, duk da isnadin sa Abdullahi hadisin Sayyidina Umar isnadin sa bai inganta ba. Manzo sama ya ce masa la tabulanna qa'iman, kar ka kuskura kai bawali kai fitsari a tsaye. Sai ya ce tun daga nan bana fitsari a tsaye, amma isnadin sa bai inganta ba. Akwai hadisin abubuwa guda uku suna daga cikin wauta, daga ciki akwai an yabula rajulu qa'iman, mutum ya fitsari a tsaye wauta ne. To wannan duka in ka ɗauki wa'annan hadisan suna nuna maka ba a fitsari a tsaye sai a me, sai a lalura.
To idan ka zo ka ƙara da kuma mu a al'adar mu kafurai ne suke fitsari a tsaye, to sai ya haramta maka yin fitsari a tsaye a bakin hanya. Ka yi a tsaye, ka nuna ka ɗauki wata ɗabi'a ne wanda kafuri ne yake, ba musulmi ba, wanda ya hango ka kila zai ce ba musulmi ba ne kai. Sannan kuma ana wucewa ana ganin al'auranka, haramun ne ka bari a ga al'auranka. Amma in kai kaɗai ne a banɗaki kai, sai mu ce makaruhi ne, ba wanda ya ganka, ba wanda ya ganka, don ba a wajabta a yi a tsugunin ba a banɗaki, a inda ba a ganin ka. Saboda haka illolin da suke cikin fitsari a tsaye akan hanya suna da yawa. Kuma a tsugunin ma in dai za a ga al'auranka ba yadda kai fitsari akan hanya ba, jama'a suna ganin ka ba. Yasa ga ƙasashen Laraba nan ba za ka taɓa ganin mutum yana fitsari akan hanya ba. Masallaci, kowane masallaci akwai me, akwai wurin fitsari, kowace kasuwa akwai banɗaki da aka yi. To amma mu za ka ga ga banɗakin mutum sai ya zama ya zo ya buɗe al'auransa akan hanya yana fitsari. To ko a tsugune ne haramun ne ka buɗe al'auranka kana fitsari akan hanya ana ganin ka, ko a wani wuri inda ake hango ka, sai dai idan ya zama lalura babu inda ka iya, baka da mafita. Amma kana da mafita dole ka je banɗaki kai, ko ka koma gidanka, ko ka je gidan wanka da ba haya, ko ka je masallaci inda yake da banɗaki ka yi, ko ka zagaya wani wuri ka je can nesa inda ba za a ganka ba. Na'am.
Na'am, malam, wanda yake cewa assalamu alaikum. Ya ce malam, jan hankali ne game da yaran mu da kuma iyayensu. Ya ce malam, yaran musulmai sun sayi kaya irin na arna kuma suna tarayya da su wajen bikin Kirsimeti. Ya ce babban abun da ya fi muni har irin aski da kitso a kansu yaran musulmai zaka kansu da shi a wannan lokaci.
To Allah ya sauke. To amma duka wannan ai yan bidiya ne suka jawo mana ko? Tunda suna zuwa coci suna taya kiristoci murnan Kirsimeti, su ma su je su yi rawa su abin nan da sauransu. Saboda haka suna haɗewa. Saboda haka yan bidiya su suke jawo irin wannan. Ka zo ka mai da addinin musulunci kamar na kiristanci. In lokacin maulidi yayi ka ɗauko su katti-kattin ganguna, ka yi irin yadda kiristoci suke yi, a dinga zagaye gari ana yi murna. Har kiristocin ma zo su taya ku, kuma ku je ku taya kiristoci. To me yasa yaran mu ba za su lalace su yi wannan ma? Su yi aski, mummunan aski, su yi nufin ko su yi kaya irin na Kirsimeti, su je su taya ainihin wayanda suke Kirsimeti murna, saboda sun ga wasu masu da'awar addini ma suna yi. Sun ce ‘yan uwa ne, abokanen zama ne, saboda haka a musu murna, a taya su murna, a je a yi tarayya da su akan abin da ake. Bayan kuma Ubangiji ta'ala ya ce ba za ka taɓa zama shiryayye ba sai ka kaucewa hanyar Yahudu da Nasara. Sai ka kauce musu, ihdinas siratal mustaqim siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Ka bi hanyar wayanda Allah ya wa ni'ima, annabawa da shahidai da salihan bayi, ba hanyar Yahudu ko Nasara ba wanda Allah ya fushi da su ya ce batattu ne. To sai kuma su kuma suka ce ai duk abun ɗaya ne ma kawai, duk hanyar ɗaya ne. Saboda haka wai Kiristoci ƴan uwan musulmi ne. Sai suka zama ƴan uwan musulmi? Addinin mu daban, addinin su daban, lakum dinukum waliyadi. Kuma Allah ya riga ya bambanta, in dai tafarki madaidaici kake son ka bi to sai ka saba hanyar Yahudu da Nasara. Shi yasa Sheikh Isami Taymiyyah littafi guda Iqtida'us Siratal Mustaqim Mukhalafata Ashabil Jahim. Hanya madaidaiciya tana hukunta ka sabawa hanyar yan wuta, su ne Yahudu da Nasara. Manzo Allah yayi gargaɗi akan wannan, da tattabi'unna sanana man kana qablakum shibran bi shibrin zira'an bi zira'in hatta law dakaru jura dabbin la dakhaltumu. A ƙarshen zamani za a yi masu bin hanyar Yahudu da Nasara da za su shiga ramin damo, manzo sun ce su ma za su shiga saboda bata. To kuma mutane manzo ana zo ana nuna musu ai duk abun da ne, ai ba wani matsala. So da kashe za ga duk abun da yan bidiya suke, malaman su ba za su zo su ce musu kun kauce hanya a nan ba, ba za su ce musu ga yanda sunnar manzala su ta koyar ba, haka ake bari ana ta yi. To idan su suna yi da sunan addini, to ya ni gogin mu kuma ba za su yi ba? Za su yi. Masu shaye-shaye da wanda ma ba addini ne ba da ba za su yasa za ka ga shi irin wannan addinin rawa da kiɗan ma galibi irin wannan ƴan morewan ne kawai. Idan ya zama na irin yadda Kirista yake yi, ya je rawa a coci, maza da mata a yi ado a cakuɗa, a yi rawa, a yi kiɗa, a shace, a yi nishaɗi. In shi ne addinin musulunci, akwai wanda bai zai shiga ba ne? Wanda bai zai shiga ba. To shine abin da ƴan bidiya suke son su mayar mana da addinin mu kenan. Kar ka kyamaci addinin Yahudu da Nasara, kai ma tarayya da su. Ka je kai ma kai irin abin da suke, duka ɗaya ne kawai. To su ne suke ɓadda al'umma. Saboda haka dole sai ka saba wannan hanyar. Wanda suke wannan abu su ji tsoron Allah, ba haka manzon Allah sallallahu alaihi ba.
Ko happy Kirsimeti bai halatta ba, happy Kirsimeti. Ka ce kana taya shi wai murnar Kirsimeti, bai halatta ba. Abun arziki ne Kirsimeti? Addinin ka ya zo da shi ne? To akan me zaka taya shi murna? Wannan abun da ya shafe shi ne shi. Zaka taya shi murnan ya je coci, ya ce Allah uku. A je a zagi Allah, a ce Allah uku, Allah yana da ɗa, Allah yana da mata, kuma kai wa mutum murna, mai faɗan wannan? Kamar murna akan harkansa ta addini irin wannan. Kaga wannan duk rashin sanin tauhidi ne, da rashin sanin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da ba ita ake karantarwa ba. Amma wanda yake karanta tauhidi tacecce, irin tauhidin da Allah ya aiko manzon sama da shi da kuma sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi bai zai shiga cikin irin wayannan abubuwan ba. Allah ya sauke.
Malam, wannan kuma yake cewa yana so a yi jan hankali ga masu irin hali na babar shi. Ya ce babar su mace ce mai yawan zafi, kuma duk abin da ka mata ba ta gani, sai hangen abun da wasu suka yi wa mahaifiyarsu bayan samun ku ba iri ɗaya ba. Ya ce abu kaɗan sai ta kama cewa za ta bar gidanku, za ta bar gidanku, abu kaɗan sai ta ce za ta bar gidanku.
To wannan ita za a jawo hankali ko da yake sako zai isa duk inda ake buƙata. To da farko dai kaga iyaye su kala biyu ne ko kala uku ne ma. Barafani ne wa wasat. Akwai masu wuce gona da iri, akwai masu sakaci, akwai wanda suke tsaka-tsaki. Kaga uwar da za ta takura wa ɗanta sai ya mata kaza har abin da ya fi ƙarfinsa. To wannan abun mamaki ne, kamar ma ba ta da tausayi irin na uwa. Akwai irin wannan iyayen duk abin da za ka musu ba za ka yi gwaninta ba. Kawai me za ka musu a duniyan nan ba za ka yi gwaninta ba. Wannan ya saba ma ɗabi'a irin na iyaye, irin na tausayawa ɗa da ake yi. To a ɗora maka abin da kai baka da shi, ai wane ma yayi wa mamansa kaza, to kai kuma arzikinka bai kai haka ba, kana iya ƙoƙarinka. Akwai irin wannan iyayen su zage ka su tsine maka duk abin da za ka musu. To wannan duk abin da za su yi ba zai kama ka ba in dai ka iya ƙoƙarinka tsakaninka da Allah. Ko tsine maka tai wallahi tsinuwan ba za ta kama ka ba, sai dai in ba kai abin da ya zama wajibi a kanka ba. Kai daidai gurgudun ƙarfinka. Akwai kuma iyayen da tsabar tausayin ‘ya'yan nasu ko alheri ba sa son ‘ya'yansu ne. In za ka yi wata alheri ko wani haushinka suke ji, sun dinga faɗa kenan. Wai suna tausayin ka ne kar arzikinka ya ƙare. Ko sadaka kai ko alheri wa ‘yan uwanka sai dai kai a ɓoye a ɓoye, amma in sun ji to su kuma ba za su ji daɗi ba, sai sun nuna maka a fiska don me yasa za ka yi wance kaza. Ko in ka yi, in ka faɗa za ka yi ba za ta barka ba. In kuma ka yi baka faɗa ba, duk ran da ta ji labari to za a yi fushi da kai cewa ka yi wa wance kaza da kaza baka gaya mini ba. To su ma kaga wayannan tausayin ya wuce gona da iri, wasu na yi ne don tausaya maka. To kaga an wuce gona da iri a nan, har ya haifi ma ana yi wa wasu hasada. To kaga wannan ba daidai ba ne. Daidai din shine tsaka-tsaki. In kai duk iya abin da zaka iya daidai gwargwado, a gode maka, a sa maka albarka. Kuma in kai wa wani alheri ma a sa maka albarka, ai shi ma daraja ne ga iyaye. Idan ɗanta yana yi wa wani alheri ko wata alheri, ai ita ma daraja ne a wurinta. Za su yi ta mata addu'a. Za su zo su ce wallahi wani wance Allah ya saka da alheri, ɗanki ya mini kaza, ɗanki ya mini kaza. To amma wata bayan ka kuskura ka zo ka gaya mata, to za a ce ko ba bara a nuna maka a fiska ba, amma za a kira ɗan daga yau kar ka sake mata. To kaga wannan ba daidai ba ne. Sai ya kamata iyaye su zama masu tausayawa ƴaƴansu kuma su daina hana su yin alkhairi. Su zama masu tausayi, amma ba tausayin da ya wuce gona da iri da zai hana wato wani aikin alkhairi da ɗanki yake son yayi ba. Yana gyara lahiransa ne da miki biyayya da kyautata miki, ko yana gyara lahiransa da kyautata ƴan uwa da yake yi, shi ma wajibi ne a kansa. Allah ya riga ya dora masa wa ati zal qurba haqqahu wal miskin. Dole ne a ba ƴan uwa haƙƙinsu da miskinai da marayu da sauransu. So muna fatan iyaye masu irin wannan halin su gyara halayensu su zama tsaka-tsaki. Na'am.
Daga ƙarshe sai masu buƙatan addu'o'i, daga cikin su har da shi wannan ɗin yake cewa malam a sanya mahaifiyar tasu a addu'a da kai da sauran 'yan uwa. Sa'annan akwai wani kuma ya ce malam sun yi gonar rani ne na haɗaka shi da yayan shi, yana roƙon malam da 'yan uwa da su sa su a addu'a Allah ya sanya ma wannan gona albarka, ya sa su girbe cikin alkhairi da sauran masu addu'o'i.
To Allah biya musu bukatun su na alkhairi, Allah ya sa wa abin da aka samu albarka. Ubangiji ta Allah ma biya mana bukatun mu na alkhairi, ya kare mu da karewansa.
Ranar Alhamis za mu ɗan huta insha Allah saboda wani uzuri, amma iya Alhamis kawai. Ranar Laraba kuma karatun mu na yau yana nan. Ranar Lahadi ma insha Allah za mu ci gaba da karatun mu yadda muka saba. ربنا آتنا في حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والأفاف والغنى. اللهم برحمتك أمنا واكفنا شر ما أهمنا, وعلى الإيمان الكامل والكتاب والسنة توفنا. اغفر اللهم لنا ولوالدينا ولمن سبقنا بالإيمان وللمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وغننا بفضلك عمن سواك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.